Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutum ɗaya da wasu shanu bakwai a wani hatsarin mota da ya auku a ƙaramar hukumar Gagarawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, DSP Lawan Shisu Adam, shine ya tabbatar da faruwar lamarin a jiya, inda ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 2:30 na rana a garin Bosuwa na ƙaramar hukumar Maigatari. Shisu Adam ya ce tawagar 'yan sanda ta kwashe mutanen da suka samu raunuka daban-daban zuwa asibiti. Kakakin ya kara da cewa an tabbatar da mutuwar ɗaya daga cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su a babban asibitin Gumel, yayin da wasu tara ke kwance a cibiyoyin kula da lafiya matakin farko na Gagarawa. A cewar sa, bakwai daga cikin shanun sun mutu nan take, yayin da aka yanka wasu 10 da aka samu wato da suka samu munanan raunuka. Kwamitin Majalisar Masarautar Hadeja ya fara rabon kayan tallafin abinci da sauran kayayyakin buƙata ga mutane.
Oh, mutanen Maiduguri, ashe dama kuke ƙaunata daga cewa bari in bidiyo kun ga na ci kulle daga cewa ba zan zo ba, dama so nake na gwada soyayya ku in ga so na kuke da gaske ko kuma sai na ga kun
Yanzu kin tabbatar da cewa Maiduguri ashe mahaifar iyayen ki ce. Kin ga yadda suka gigice, gaskiya suna ƙaunar ki.
wallahi tallahi kin ga DM kin ga comment to ku saki.
Wallahi idan kika zo garin Maiduguri ki saki jiki ki show a ci uwar saba da aka fulan nan.
To gobe ku sani cewa ina kan hanya garin mahaifiyata ce, ta ya za a in ce ba zan zo ba?
Garin mahaifarki ne, suna ƙaunar ki. Kai, yadda suka rikice. Yadda suka rikice da suka ce ba za ki zo ba.
A wallahi tallahi gobe muna hanya ƴan ƙawata wai.
Gaskiya wannan fim ɗin naki yayi, wannan acting ɗin yayi.
Allah kuke so na. To na gode, gobe ina.
Lallai kin ga lubayya.
Danna subscribe, sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin.